توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin samai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala, a babi na 16, babi da yake bayani game da riƙo da sunnar Manzon Allah da kuma ladubbanta, kiyaye sunnar Annabi Muhammad da kuma ladubbanta. Malam ya ce wa ammal ahadith, amma hadisai da suka zo suna kwaɗaitar da mu, suna ba mu umarni akan riƙon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa. Fal awwalu, na farko, an Abi Huraira radiyallahu anhu, daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, anin nabi, daga Annabi Muhammad: wa idza amartukum bi amrin, to kuma idan fa'tu minhu mastata'tum, to ku zo mishi gwargwadon iko. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi a cikin Sahihul Bukhari hadisi na 7288, Muslim hadisi na 1337, ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suke ja muna hankali game da riƙon sunnar Manzon Allah. Wato Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin Sharh Riyadus Salihin da shi da Bahjatun Nazirin, wato Salimul Hilali ɗalibin Albani, da kuma Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz rahimahumullahu ta'ala jami'a, suke cewa wannan hadisi yana daga cikin hadisan manzon Allah da suke lazinta ma dukkanin wani bawa mumini game da ya tsaya inda manzon Allah ya tsaye da shi, kada ya ya ƙetar dukkanin abin da Annabi Muhammad ya gindaya mushi. Zamo ka tarar da cewa wannan aikin Annabi Muhammad ya yi shi, kuma tabbas ya inganta daga wurin shi, baka da wata dabara illa ka bi wannan salon rayuwar ta manzon Allah, illa kai wannan aikin na manzon Allah. Shine faɗin Allah: wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya umarce ku, ya ce ku aikata, ku zo mushi, ku yi shi, ku aikata kawai, ku yi riko da shi. Sa'annan dukkanin abin da ya hane ku game da shi, to ku hannu. Ganan ake buƙatar bawa ya tsaya ya lura a cikin rayuwarsa, a cikin addininsa, a cikin ibadodinsa, shin sun dace da karantarwar manzon Allah? Idan an samu fa ni'ima, madalla. Idan kuma ya kasance a biyayya ga manzon Allah, biyayya ce ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma idan mutum ya saba manzon Allah, to fa ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki ne. Sai yake ba da misali, ya ce babu abun da ya halakar da waɗanda ke gabaninku illa yawan tambayoyinsu. Suna tambaya game da abun da ya kasance. Sai Muhammad bin Salih al-Usaimi yake ba da misali game da abin da ya faru tsakanin Banu Isra'il da Annabi Musa, an yadhbahu baqara, da su yanke saniya. Wato an samu mushajara tsakanin ƙabiloli na Banu Isra'ila game da wani ƙatil da aka kashe shi, wani mutum da aka kashe shi. Ana tambayar wa ya kashe shi, kowace kabila ta ce wannan ne, kowace kabila ta ce wannan ne. Sai ce inna Allaha ya amurukum an tadhbahu baqara, lalle Allah yana umurta ku da ku yanka saniya. Mu dubi wannan umarnin na Allah, kawai ku yanka saniya. Sai malamai suke cewa da a ce sun je sun nemi kowace irin shanuwa suka yanke, hukunci ya riga da ya faɗi. Daga nan fa sai suka fara tambayoyi cewa Ud'u lana rabbaka yubayyin lana mahi, ka roƙan mana Ubangijinka ya bayyana mana wace iri ce. Daga nan aka fara samun matsalar. Daga na gaya musu kaza da kaza, la faridun wala bikrun awanun baina zalika, waye waye, aka ji duk aka gaya musu launin ta, su tambaya wace iri ce, kaza da kaza, har sai da kai da fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun, suka yanka ta kai sun ma kusan su kasa cika wannan umarnin na Allah madaukakin sarki, saboda sun tsananta wa kansu. Ga umarnin da aka ba su sun yi tambaya, da sun tsaya ga tsari da aka ba su umarni kawai daga wurin Allah, da ba a kai wannan ba a cikin rayuwa. So zaka tarar da a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai irin wannan ma. Suna ba da misali da hadis na Aqra bin Habis, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, a lokacin da manzon Allah ya ce inna Allah farada alaikumul hajja, lalle Allah ya farlanta muku aikin hajji. Sai Aqra ibn Habis ya miƙe ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, shin aikin hajjin cikin kowace shekara za a dinga yi? Sai ce law qultuha lawajabat, da a ce na faɗi haka to da fa ya wajaba, da ya kasance duk shekara sai an dinga aikin hajji. Sai ce alhajju marra, hajji so ɗaya ake shi, fama zada fa huwa tatawwu'in, duk abin da ya ƙaru ya kasance na neman lada ne. So bisa ga wannan, ala ayyata hal ibadallah, mu yi ƙoƙari mu kasance muna bibiyan salon ladubban riko da aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan kada mu yadda mu ƙara a cikin wannan addinin, kada mu yadda mu rage. Tabbas an riga da isan muna. Allah ka ba mu ikon koyi da sunnar Manzon Allah. Athani, hadisi na biyu, an Abi Najih, daga Abi Najih al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qal. Wannan hadisin an samu shi daga Abu Najih, shine al-Irbad ibn Sariya, Allah ya ƙara masa yadda, qala ce wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maw'izatan baligha, ya ce manzon Allah ya muna wa'azi, wani irin wa'azi da kai matuƙa, wajilat min halqulub, zukata sun tsorata sun firgita a dalilin wannan wa'azin, hankali ya tashi, wa zarafat min hal'uyun, kuma idanuwa sun fidda hawaye. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, wannan kamar wa'azin mai bankwana, ko zaka bar duniya ne ya manzon Allah? Saboda a lokacin da wanda zai yi tafiya ko kuma yake gabar barin duniya ya ma wa'azi, wa'azin sai ya fi tasiri da shiga a cikin zuciyarka fiye da ya kasance bai cimma wannan halin ba a cikin rayuwa. Saboda a koda yaushe zaka dinga tuna irin wannan wasicin nashi ko wannan nasiha tashi. To sun ga wannan wa'azin ya kai matuƙa, sahabban manzon Allah ga su da ƙarfin imani sun zubar da hawaye, gashi zukatansu hankalinsu ya tashi. To sai suka ce manzon Allah, shin ko fa dai zaka bar duniya ne? Fa ausina, to ka muna wasiyya, ka gaya muna abinda na tamassaku bihi ba'da wafatika, za mu yi riko da shi bayan rasuwarka. Qal, sai manzon Allah ce usikum bi taqwallah, ina mai muku wasici da kiyaye dokokin Allah. Ku ji tsoron Allah a cikin dukkanin al'amuranku, fi sirri wal alan, a ɓoye da kuma bayyane. Ku aikata abin da Allah yake so, sa'an nan ku nisanci abin da Allah baya so. Wannan shine wasicin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ga dukkanin halittu ga baki ɗayansu, da cewa anittaqullaha walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Allah ce tabbas mun yi wasici ga waɗanda ke gabaninku da ku ɗinnan da cewa ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah yana buƙatar ka zamo fi'ilul ma'amurat, dukkanin abin da aka umarta ka aikata, wa tarkil manhiyat, da barin dukkanin abin da aka hana ka. Daga umarni ka ji daga wurin Allah yi ka aikata, da ka ji hani bari ka bari ga baki ɗaya. Wannan shine tsoron Allah. Wasam'i wa ta'a, haka ma da ji da kuma biyayya, ya kasance ku ji ku yi sauraro, sa'annan ku yi biyayya ga shugabanninku.
Wannan shine bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ko da wani bawa ɗan ƙasar Habasha ya shugabantar da kanshi a kanku. Wata riwaya wa in biyayya. Ganan ne yake lazanta mu duk wani wanda ya imani da Allah da kuma ranar ƙarshe game da ɗa'a ga shugabannin shi. Duk ya kasance wannan shugabanka ne, a mataki na jiha ne, a mataki na ƙasa ne, ko abin da ya fi haka, a ko'ina ne, idan dai shugabanka ne, ya zama wajibi a kanka ka mishi da'a, ka mishi biyayya, amma fi ghairi ma'asiyatillahi jalla fi'ila, banda cikin sabon Allah Maɗaukakin sarki. Shugaban nan ko da kafiri ne ya kasance shugabanka, a duk lokacin da ya ba da wani umarni, dole ka yi biyayya ga wannan umarnin nashi, matsawar ba sabon Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Wannan kawai shine a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ku yi ma Allah biyayya, sa'an nan ku yi manzon Allah biyayya, kai da waɗanda aka jibinta ma al'amuran ku na shugabanci a kanku, su ne shugabanninku. Kada ku zage su. Idan ma abu ya muku tsanani game da zaluncin su, me ya kamata a wurinku? Ku koma zuwa ga sunnar Annabi Muhammad. Me manzon Allah yake cewa? Fad'ullaha alladhi lakum, ku roƙi Allah da ke gare ku, yana da ikon magance muku dukkanin matsalolin su gabaki ɗaya. Sannan idan akwai wata hanya da za a bi ta samun maslaha game da mulkin su na zalunci da murɗiya da cin amana, to za ku iya yi, amma kada ku yadda ku saba wa tsarin Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan addinin ba addinin faɗa ba ne, wannan addinin ba addinin jayayya ba ne. Idan ya kasance wannan shugaban baka son shi, kada ka goma ka dinga zagin shi, saboda zagin shi bai canja ma komai, sai dai ƙara maka raɗaɗi kan abun. Sannan ku je wurin Allah ku yi wannan kusumar tsakaninku da kai da shi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma me shawarar manzon Allah, me sunnar Manzon Allah, me shiryar manzon Allah? Shine mu roƙi Allah da ke gare mu, yana iya magance su, mu yi ta addu'a. Sannan idan akwai matakan da za mu iya bi wurin magance matsalolin su ma za mu iya karan mu, sai mu yi ƙoƙari mu bi wannan matakan. Amma bore ga shugaba, wannan bai taɓa inganta ba a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai fa inda ya kasance ɓangare ne na sashen addini, rabuwa da imani, wannan kuma ko shi akwai matakan da ake bi babu rigima a cikinsu. Allah ka sa mun fahimta. Wannan babin yana koyar da mu sunnar Manzon Allah, sa'annan waɗanne ladubba ne ake bi wurin riko da sunnar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka shirya da shugabanninmu, Allah kuma ka ba mu na kirki daga cikinsu. Wa innahu man ya'ish minkum, sai manzon Allah ya ce domin duk wanda ya rayu daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, da sannu zai ga saɓani mai yawa, zai ga saɓani mai ɗimbin yawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yake cewa a cikin shi yayi tsawon zamani, shekaru suka ɗora mashi a cikin duniya, sai fa ya ga abubuwa masu ɗimbin yawa na saɓani, fitintunu na addini, fitintunu na rayuwa, fitintunu na siyasa, fitintunu na aqida, duka sai ka gansu, in ji manzon Allah. Shi yasa fitintunu ba su fara bayyanuwa ba sai bayan wafatin Annabi Muhammad, kamar kashe Umar da aka yi, da kashe Uthman ibn Affan, da su Ali bin Abi Talib, rigimar da aka samu tsakanin shi da shi da Muawiya, haka ma da Aisha da Ali bin Abi Talib, da dai fitintunu masu ɗimbin yawa. To duk waɗannan fitintunun, kai musulmi mumini Ahlus sunnati wal jama'a wanda ya imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, baka da abun cewa a cikin wannan. Me ya kamata gare ka? As-sukut, al-imsak fi ma shajara bainahum, ka kame baki kai shiru game da abin da ya wakana tsakanin sahabban manzon Allah. Baka da buƙatar ma bincikar kan wannan abun, saboda kada a samu shedan ya jefa maka wani abu a cikin zuciyarka, kaga cewa kamar ɓangare kaza suke da laifi, ɓangare kaza kuma suke kan gaskiya. Kada ka manta dukkanin su sahabban manzon Allah ne. Sunnar Manzon Allah da kake riko da ita a yau, kasancewar ka musulmi, kai ka kasance hasanatun min hasanatihim, wani kyakkyawan aiki ne daga cikin kyawawan ayyukansu, Allah ya ƙara musu yadda. So duka wannan baka da buƙatar sanya baki a cikin shi, bal innama Annabi Muhammad kuma a cikin wannan fitintunu da yake bayani, yake magana a kansu, akwai fitintunu da za a samu na rabuwar kakkasuwar al'ummar manzon Allah zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗimbin yawa. Kai dukkaninsu za su faɗa a cikin wuta in bancin ɗaya. Su waye? Waɗanda ke kan tafarkin manzon Allah da na sahabban manzon Allah da manya-manyan malamai na addinin musulunci. Allah ya ji kansu musu rahama. Su kadai za su tsira. Alfirqatun najiya, at-ta'ifatul mansura ila qiyamis sa'a, ahlus sunnati wal jama'a. Su kadai ne ke samun tsira a gobe kiyama. Amma duk waɗannan ƙungiyoyin, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, me ya kamata ka duba tsarinta? Shin tana bin Alƙur'ani accordingly da sunnar Annabi Muhammad da fahimtar sahabban manzon Allah ɗin? Fa ni'ima. Idan kuma ya kasance ba haka ba ne, ka nisance ta gabaki ɗaya. Hanyar gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata a cikin rayuwa. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So fitintuni masu ɗimbin yawa suna faruwa a yau. Mu duba shirka da ta yi dandazo a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Sihirce-sihirce, tsubbace-tsubbace, bokance-bokance, ga sunan abubuwa da yawa wannan fa. Tsiraici, fajirci, fasikanci, ga sunan fitintunu masu ɗimbin yawa. Zaka tarar da addinin ma ga waɗannan matsatsalun gabaki ɗaya. Game da waɗannan fitintunun, Annabi ya siffanta mana, sai ce fa'alaikum bi sunnati, to na hore ku da riko da sunnata, ai iltazimu sunnati, ku lazimci sunnata a lokacin da addini ya kasance bako a wurin waɗanda ba sa neman ilimin addinin shi. A lokacin da sunnar manzon Allah ta kasance baƙuwa a wurin waɗanda ba sa son ɗabbaƙa ta, sa'an nan ba sa neman iliminta, ba sa neman saninta, ku riƙe sunnar nan ta manzon Allah. Wallahi babu tsira gabawa a cikin duniya da kuma lahira kamar riƙo da sunnar Annabi Muhammad. At-tamassuk bis sunnah huwa an-najah. Riƙo da sunnar manzon Allah shine tsira a cikin rayuwa. Fa in tuti'uhu tahtadu, in dai har za ku yi wa Annabi Muhammad biyayya, to fa za ku shirya. In fa dai za ku riko da sunnar manzon Allah, wallahi za ku samu tsira. Shi yasa duk waɗannan musibbin da muke gani, mun kauce wa sunnar Annabi Muhammad ne. Shi yasa mu duba ibadodinmu, sun kasance akan mizani na sunnar manzon Allah ko ya abun yake? Ka duba rayuwarka, ya kake ji ne idan aka ce maka wannan aikin Annabi Muhammad baya yin shi, aka canja maka da wani wanda manzon Allah ke aikatawa? Shin kana sallamawa ka ɗauka cikin farin ciki da shauƙi da kuma so a cikin rayuwarka, ko kuma kana rigima a lokacin da aka gaya maka cewa wannan aikin Annabi Muhammad ya haramta? Ya kake ji ne? Ka duba a gidanka, duka tsarin gidan naka ana bin sunnar manzon Allah ko ba a yi? Iyalanka suna neman ilimin addini ko ba sa yi? Wace irin shiga suke yi? Yayin rayuwarsu take da su da abokanansu? Yayin suturar 'ya'yanka suke wannan fa? Me suke faɗi? Me suke zama suke yi a cikin gidan? Suna karatun addini ko ba sa yi? Suna riko da Alƙur'ani ko ba sa yi? Suna riko da sunnar Annabi Muhammad ko ba sa yi? Ka duba tsarin kasuwancinka, ya dace da karantar Annabi Muhammad ko kuma ya saba ne? Ka duba hanyar samunka a cikin rayuwa, me kake sa ma 'ya'yanka a cikin cikuninsu suna ci? Halas ne ko haramun ne? Duka wannan ashe tabbas idan muna son mu san maganin waɗannan matsatsalun, mu dawo ma kawunanmu, mu zo mu bincika kawunanmu kan dukkanin abin da muke aikatawa. Sallah ka iya irin ta manzon Allah ko baka iya ba? Kana karatu yadda manzon Allah ke ko baka yi? Mu'amalar ka tsakaninka da kai da iyalanka ya dace akan tafarkin manzon Allah ko ba haka ba? So ashe duka dai tsira tana ina? Riko da sunnar Annabi Muhammad. Shi yasa zaka tarar da wani hadisi daga manzon Allah da yake cewa idza tabaya'tum bil ina wa raditum biz zar'i wa akhadhtum adhnab al baqar wa taraktum al jihada sallallahu alaikum dhulla la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Idan kuka yi ciniki na riba, wani nau'in ciniki na ina nau'i ne na cinikayya na riba, sa'annan kuka riƙe bindinan shanu, kuka koma shugabanni cutar da talakawansu suke yi tsakanin juna, cutar juna, nan fa duka kuka daina ga baki ɗaya taimakon addinin Allah. Waraditum bizar'i, kuka yi da shuka, kuka koma gida kadai, wato gonaki, noma, kasuwanne, neman kuɗi kawai shine tsarin ku a cikin rayuwa. Ba ku da wani wato buri a cikin rayuwa in bancin tara dukiya a koda yaushe, to fa Allah zai sallaba muku kaskancin da ba zai cire shi ba har sai kun dawo zuwa ga addininku. Wani irin kaskanci yafi wanda muke cikin shi a yau cikin rayuwa? Ran mumini baya da kima, mutuncin shi baya da kima, dukiyar shi bata da wani kima, addinin shi baya da wani kima. Shi karan kan shi wulaƙanta addini yake, yana mishi rukun sakai na kashi a cikin rayuwa. Wani irin kaskanci yafi wannan? Makiya Allah, turawa da wa'inda ke masallansu ba sa ganin wani kwarjini na musulmi gabaki ɗaya. Duk yadda musulmi suka kai dubu nawa, ba Yahudi wannan fa ba sa firgitar da shi, ba sa tsoratar da shi a cikin rayuwa. Saboda mu ne waɗanda muke kaskanta kanmu da addininmu da kanmu da kanmu a cikin rayuwa. To lallai ƴan uwa musulmi, babu tsira, babu kuɓuta daga cikin waɗannan fitintunan da waɗannan bala'ukan illa riko da sunnar Manzon Allah. Shine absolute solution ga duk waɗannan matsatsalun na rayuwa. Mu koma zuwa ga sunnar Annabi Muhammad wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, da kuma sunnar khalifofi shiryayyu masu shiryarwa. Khalifofin wa ake magana? Na manzon Allah. Wa ala ra'asihim Abubakar as-Siddiq wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi alaihim ajma'in. Ku yi riko da sunnar khalifofi shiryayyu, Allah ya ƙara musu yadda, Allah ka ƙara ba mu ikon riko da sunnoninsu. Ganan ne za ka fahimci cewa ‘yan uwa musulmi, su waɗannan sahabban na Annabi Muhammad daraja su ta kai daraja da ya kamata ya kasance babu abin da za ka ambata a bakinka game da haƙƙinsu illa in ma ka yi addu'a gare su ko ka nemi musu gafara Allah. Idan ba haka ba, ka yi shiru game da zaginsu, ka yi shiru game da aibanta su. Idan ma ka ji wani yana yi, ka mashi nasiha. Idan baya ɗauka, firra minhu, ka guje ka bar shi baki ɗaya. Saboda wannan na daga cikin mafi sharrin halittun Allah da ke yawo a doron ƙasa, wanda ke taɓa mutuncin sahabban Annabi Muhammad ko iyalan gidan manzon Allah. Allah ya ƙara musu yadda ga baki ɗayansu. So ƴan uwa musulmi, wannan shine daga cikin hanyoyin samun zaman lafiya da magance waɗannan fitintunin a sunnar Manzon Allah. To sai Annabi ya ce abdu alaiha bin nawajid, ku cije wannan sunnar da zaga, wato haƙoran nan masu ƙarfi. Ku riƙe sunnar Annabi Muhammad jabau a cikin rayuwa, kada ka yadda ka batta. In dai kana kan sunnar Annabi Muhammad, ka ji ta an gaya maka kana neman ta ne, ka yi ƙoƙarin ka ɗabbaƙa. Amma kada ka manta, ɗabbaƙa sunnar Annabi Muhammad baya buƙatar faɗa, baya buƙatar digima, baya buƙatar zagegeniya da la'anceceniya a cikin rayuwa. Sunnar Annabi Muhammad tana da sauƙin ɗabbaƙawa, amma fa a wannan zamanin akwai nau'i na wahala a cikinta. Saboda Annabi Muhammad yana bayani akan cewa sayati ala nasi zamanun almutamassiku yawma idhin bidinihi kal qabid ala aljamra. Zamani zai zo wa mutane, mai riko da addinin shi a wannan lokacin, mai riko da sunnar Manzon Allah a wannan lokacin, kamar yana riƙe da garwashin wuta ne, tana da wahalar riko. Amma duk yadda za a yi ka tabbata, fathbutu ya ahlal ayyuhal ghuraba, ku tabbata kan riko da sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah ka ba mu ikon aikatawa. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, kuma ka shaidin ku da kagaggun al'amurra, fa inna kulla bid'atin dalala, domin duk wani bid'a bata ce. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, ya ce hadisi ne kyakkyawa ko kuma ingantacce. Annawajid ya ce bidalil mu'jama, da dal mai ɗigo, wa qila al adras, aka ce adras, dukkanin su sunaye daga cikin sunayen haƙora. So ƴan uwa musulmi, a nan ne wata matsala ke bullowa game da riko da sunnar Annabi Muhammad ɗin nan. Annabi dai ya gaya muna, ya bayyana muna cewa tsira kawai daga waɗannan fitintunin yana a cikin riko da sunnar Manzon Allah da kuma riko da sunnar khalifofin manzon Allah, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, Allah ya ƙara musu yadda. To a nan ne za mu gane cewa malamai suke bayyanawa ita sunnar Manzon Allah da muka ji umarni daga wurin Annabi Muhammad ya aikata kaza ko ya faɗi kaza, to kada ka yadda ka haɗa sunnar Manzon Allah da faɗin wani mutum a cikin mutanen duniya, ko da sahabin manzon Allah ne. Duk lokacin da Annabi ya aikata aiki kaza ko ya ce kaza, kada ka yadda ka ɗauko maganar wani Kai tsammanin cewa tana iya rushe maganar manzon Allah, saboda mun fitunu da irin waɗannan fitintunan a wannan zamanin. Zaka ji cewa Annabi Muhammad ya ce kaza, ya aikata kaza game da wata matsala ta addini, to sai a ce ai malam wani shi ko ya faɗi kaza a cikin littafin shi. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce a cikin duniya. Ka ɗauki misali Abdullah wato Ibn Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mushi yadda. Ana bayyana daga cikin tsananin riƙon shiga sunar Annabi Muhammad, bai haɗa ta da ƙaulin kowa a cikin duniya, bai haɗawa. Akwai lokacin da aka samu yana gaya ma wato almajiransa, daga cikinsu akwai ɗan shi wannan fa, da cewa Annabi Muhammad ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ku hana bayan Allah mata su je masallatayin Allah don su bauta wa Allah. Idan mace ta ce tana so ta je masallaci ta yi ibada, ta yi sallah, kada ka hana ta. Amma ita ko gare ta akwai ladubban da ya kamata a ce ta ladabtu da su gabanin ta fita zuwa masallaci wurin sallah. In ta ce tana so je, kada ka hana ta. To sai aka samu cikin yayan shi ce wallahi lanamna'uhunna, mu kan mun rantsi da Allah sai mun hana su. Shin bai jiya ba ne ko me yake faruwa? Fasabbahu sabba, Abdullahi dan Umar ya mushi mugun zagi wannan fa, ya ce mushi ina ce maka manzon Allah ya ce, kana ce mini wallahi sai kun hana su. Ya kore shi a majalisin shi, ya ce bai sake mushi magana har ya koma wurin Allah, saboda ya ci karo ga sunnar Manzon Allah. Yaushe zan ce maka Annabi Muhammad ya ce, ka ce mini kai ka ce kaza, za ku hana su. Haka zaka samu suke faɗi sahabban Annabi Muhammad a wurare da yawa, a farai masu yawa daga wurinsu. Akwai lokacin da aka samu wannan har wa yau Abdullahi dan Umar yake bayani cewa yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas sama, ya ce wallahi an kusa duwatsu su sauko muku daga sama, a muku ruwan duwatsu. Ina ce muku manzon Allah ya ce, kuna cewa qala Abubakarin wa Umar, wai Abubakar da Umar sun ce kaza. Me yake bayyana maka a cikin wannan? Idan manzon Allah ya yi magana ko ya aikata aiki, to a duk duniya babu wani aikin wani mutum ko wata halitta da zai iya rushe aikin manzon Allah ko maganar manzon Allah. Ba mahaifi ba, ba mahaifiya ba. Ai son ka ga manzon Allah ba zai tabbatu ba sai ya kasance ka fi son manzon Allah fiye da kowa a cikin duniya, har ta da rayuwarka karan kanta wannan fa. Sannan za a kira ka mai cikakken imani a cikin rayuwa. Shi yasa zaka tarar da zantuka na magabata game da riko da sunnar Manzon Allah. Al-Imam al-Auza'i, Allah madaukakin sarki ya ji kansa, yake cewa a cikin Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunnah wal Jama'a, littafi na al-Imam al-Lalaka'i, a mujallal na farko shafin 157, kana yuqalu, ya ce an kasance ana cewa khamsun kana alaihi ashabun nabi wat tabi'una bi ihsan, abubuwa guda biyar sahabban manzon Allah da ɗalibansu masu biyarsu da kyautatawa akan tafarkin sunna sun kasance a kansu abubuwa guda biyar. Na farko, luzumul jama'a, lazimtar jama'ar musulmi, wattiba'is sunna, da kuma riko da sunnar Manzon Allah, wa imaratul masjid, haka ma da raya masallaci ta hanyar zama a dinga ribaɗi baina salawat, baina al-maghrib ila al-isha mathalan, baina adh-dhuhr ila al-asr, duka kana karatun alqur'ani ko salati ga manzon Allah ko wani abu da yake amfanin ka a gobe kiyama, saboda masallaci an gina shi ne dan bautar Allah. Na uku, wa tilawatul qur'an, da kuma karatun alqur'ani. Sahabban Annabi Muhammad suna karatun alqur'ani. Na huɗu kenan, wal jihad fi sabilillah. Na biyar, da kuma jihadi a cikin tafarkin Allah. A duk lokacin da suka ji cewa addini zai samu haɓaka, a dukiyarsu ne za su ba da nasu contribution, ko kuma ga jiki ne za su basuwa, ko kuma da ilimi ne za su basuwa. Wannan yana daga cikin abin da sahabban Annabi Muhammad suka kasance a kan shi. Kaga akwai riko da sunnar Manzon Allah sau da kafa da Annabi ya gimshikin sunna a wurinmu, at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah, riko da abin da sahabban manzon Allah suka kasance a kan shi, wal bihim, haka ma da koyi da su, wa tarkil biɗa, haka ma da barin bid'o'i a cikin rayuwa. Mun kasance game da tsarin addini a wurinmu, Muna bin duk abin da sahabban Annabi Muhammad suke akan shi. Abin da ba su aikata ba, ba za mu aikata ba. Kai ko da zantukansu sun ci karo da na manzon Allah, ma aje musu nasu gefe, sai mu riko da nawa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri rahimahullah yake cewa a cikin Hilyatul Awliya, littafi na Abu Nu'aym, ya ce in istata'ta alla tahukka ra'saka illa bi atharin faf'al. Yace kai idan ka samu ikon kada ma ka sosa kanka wannan fa, sai face a wurin sosa wannan kan naka da zaka yi kana da wani hadisi da ya inganta daga wurin Annabi Muhammad ko daga wurin sahabin manzon Allah, to ka aikata. Ma'ana ko me zaka yi, ka yi ƙoƙarin lalle kana da hujja ingantacciya daga wurin manzon Allah ko sahabban manzon Allah. Sosan kai wannan fa, to ina ga sallah fa, ina ga azumi, ina ga karatun Alƙur'ani, ina ga dukkanin sha'anuka naka na rayuwa ga baki ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu riko da sunnar Annabi Muhammad. Wannan yana tabbatar maka tsananin riƙon sahabban manzon Allah da tabi'ai akan riko da sunnar Manzon Allah cikin rayuwarsu. Al-Imam Shafi'i rahimahullah yake cewa ajma'a al-muslimun ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillah lam yahill lahu an yad'aha liqawli ahadin ka'inan man kana. Yace duka musulmai sun yi ijma'i akan cewa duk wanda sunnar Manzon Allah ta bayyana akan shi baro bare ya ji an faɗi aka ce wannan aikin manzon Allah ya yi shi, annabi ya ce kaza, ba haka ake kaza ba, to bai halasta akan shi da ya bar wannan sunnar ta manzon Allah saboda maganar wani mutum kowaye shi, mahama kana, komai daraja ce, komai matsayin shi a cikin duniya. Saboda shi wannan manzon Allah baya magana ta son zuciya, in huwa illa wahayin yuha, duk abin da yake faɗi umarni ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan shine hanyar tsira a cikin rayuwa, wadda idan kana son samun tsira a gobe kiyama ka bi ta, sai ka wanye da Allah lafiya kalau a gobe kiyama. Wannan shine cikin tabi'ai ke cewa inna man kana qablakum ra'aw alqur'ana rasail min rabbihim. Lalle waɗanda ke gabaninku sun ga alqur'ani cewa wato saƙuna ne, wasu saƙo ne, saƙuna ne daga wurin ubangijinsu. Fakanu yatadabbarunahu bil laili. To sai su waɗanda ke gabaninku, sahabban manzon Allah da waɗanda ke bi musu, sun kasance suna tadabburin alqur'ani a cikin dare. Qur'ani ka fahimci cewa ba fa karatun shi ake nema a wurinka ba kadai, ana buƙatar a lokacin da nake karanta alqur'ani, wai shin me abin da nake karantawa, me nake fahimta, me Allah yake so a wurina a cikin waɗannan ayoyin da nake karantawa. Wanda wallahi duk wanda zai lazantar ma rayuwar shi haka, kana karatun alqur'ani, kana sanin abin da kake karantawa, zaka tarar da rayuwarka tana canjawa a cikin duniya. Zaka ƙara tsoron Allah da ƙarfin imani a cikin rayuwarka. Wa tafaqadunahu fi nahar, sa'annan suna bibiyar karanta shi da tadabburin shi a cikin wuni. Wannan ya zo a cikin Shu'abul Iman, littafi na Imam al-Baihaqi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah yake cewa fa innal haqqa alladhi alayhi salaful umma wa a'immatiha, ya ce lalle gaskiyar da magabatan wannan al'ummar suke akan shi da manya-manya malamai wannan al'ummar ta manzon Allah shine annal kitaba, haqiqa alqur'ani, annal kitaba faman ja'ala bainahuma adawa, duk annal kitaba was sunna yufassiru ba'dahu ba'dha. Lalle alqur'ani da sunnar Manzon Allah, hadisan manzon Allah, salon rayuwar manzon Allah da ke cikin hadisai, sashin su yana fassara sashi, sunna tana fassara alqur'ani. Wa annahu yajibu alqawl bi mujibi ilmi alkitab was sunna, kuma yana wajaba ne kadai ayi magana da abinda alqur'ani da sunna suka wajibta game da addini. Ba a buƙatar tsantsan ra'ayinka wannan fa, ana buƙatar abin da Allah ya ce ne ko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai ce faman ja'ala bainahuma adawa, duk wanda ya sanya wata adawa tsakanin alqur'ani da sunna, ya ce zai kadaitu kadai da alqur'ani banda sunnar Manzon Allah, aw tibyana, ko kuma ya sanya wani mararraba a cikin su, ya sa ra'ayin shi wurin fassara alqur'ani ko kuma sunnar Manzon Allah ba yadda magabata suka fassara shi ba cikin sabon manzon Allah, faqad azra ala nafsihi, to fa tabbas wannan ya kira maka shi halaka a cikin rayuwa. Ka tsaya inda aka tsaye da kai, kada ka ƙara, kada ka rage.
Wannan a cikin Majmu'ul Fatawa, mujallal na 13, shafin 260. Al-Imam Shatibi yake cewa a cikin Al-I'tisam, mujallal na 2, shafin 207, fattamassuku bis sunna, falmutamassiku bis sunna, to shi wanda yake riko da sunnar Manzon Allah, kal mutamassik radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, haƙiƙa manzon Allah ya ce a cikin wata bishara mai girma wadda duk wanda yake son samun tsira ya riƙe ta a cikin rayuwa. Idan kana son sanin cewa shin kai zaka samu aljanna ko ba zaka same ta ba, fasma' hadha hadis, ka saurari wannan hadisin. Annabi Muhammad yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai fa wanda ya ƙi, in ji manzon Allah. Duk al'ummar Annabi Muhammad za su shiga aljanna, in ji manzon Allah, sai fa wanda ya ƙi. Ƙil, aka ce, waman ya aba ya Rasulallah, waye zai ƙi shiga manzon Allah ya manzon Allah? Waye zai ƙi shiga aljanna ya manzon Allah? Waye zai ga aljanna ga ta an ce kowa zai shige ta cikin al'ummar Annabi Muhammad kuma sai ya ƙiya? Waye shi? Bayyana mana shi mu ji shi. Wane ne shi ya manzon Allah? Qal, annabi sai ce, ya bayyana wannan maganar da yake yi, ya ce duk al'ummar shi masu shiga aljanna ne sai wanda ya ƙi. Sahabbai suka tambaya wane ne shi wanda zai ƙi shiga aljanna? To sai annabi ya bayyana musu cewa idan kuna son shiga aljanna din da dace, kada ka samu haramtuwa game da shiga gidan aljanna, ga hanyar da zaka bi, sai ka auna kanka a kanta. Idan ka dace to ka ci gaba kawai, insha Allah zaka shiga aljanna. Idan kuma ka saba kuma baka tuba ba, ka tabbatar da cewa fa ba za ka samu aljanna ba. Annabi ya riga da ya bayyana wannan hanyar. Sai annabi ya ce man ata'ani, duk wanda ya min biyayya sau da kafa. Me biyayyar manzon Allah? Riko da sunnar Manzon Allah. Ta'amal kama ya'mal, kai aiki kamar yadda yake yi, tusalli kama yusalli, kai sallah kamar yadda yake yi, tahajj kama Hajj, kai aikin haji kamar yadda yake yi, ka sanya sutura kamar yadda yake sanyawa, kai magana da abin da yake so da kuma salon maganar shi, kai tafiya irin ta manzon Allah, kai hulɗa tsakanin akan wannan mizanin. Ya salon biyarka da manzon Allah yake ne a cikin rayuwa. Wa man asani, kuma duk wanda ya saba mini, faqad aba, to fa shine wanda ya ki. Kaga an riga da an maka adalci tun a nan duniya. Shi yasa Annabi Muhammad bai bar duniya ba sai da ya sanar da mu akan abin da yake tsira ne gare mu a gobe kiyama. Kaga an bayyana maka hanyar gaskiya mai faɗi ce, sa'annan kuma tsarkakakkiya ce, wannan fafara ce fes, ba wani dauɗa a cikin ta gabaki ɗaya. Idan kana son shiga aljanna, ka bi salon rayuwar manzon Allah, ka nisanci dukkanin abin da manzon Allah bai aikata ba. Wannan shine tafarki na wato na samun tsira da kuma shiga gidan aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa ƴan uwa musulmi, son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba furtawa ba ne ga baki, aiki za ka yi ƙasa wannan fa, sannan a kira ka mai son manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, ku min biyayya, ku yi da'a gare ni, duk abin da na aikata ku aikata, wanda ban aikata ba kada ku aikata. Allah zai so ku, sa'an ne ya gafarta muku zanubanku. Kana son tsira to ka riƙe sunnar Annabi Muhammad. Kana son shiga gidan aljanna, ka bi sunnar Manzon Allah. Wallahi zaka samu gidan aljanna, in ji manzon Allah. Allah ka ba mu iko riko da sunnar Annabi Muhammad. Shi yasa Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa innahu sayati qaumun yujadilunakum bi shubhil Qur'an. Lalle za a samu wasu mutane da za su zo suna jayayya da ku da shubuhohi na Alqur'ani. Kaga irin qur'aniyun kenan da suke bayyanuwa a kowane zamani, su ce su sun wadatu da sunnar Annabi Muhammad, wato Alqur'ani, ba sa buƙatar hadisin manzon Allah. Sai ce fakhuduhum bis sunnah, domin ma'abuta sunnar Manzon Allah, malaman hadisi, masu neman ilimin hadisi da aiki da shi, sun fi kowa sanin littafin Allah Maɗaukakin sarki. Dinu nabiyyi Muhammadin akhbaru Ni'mal matiyatu lil fata atharu la targhabanna an sallah irin kaza ne. Zai ce maka ai Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Madalla da ya kasance salon rayuwarka, salon rayuwarki su ne hadisan Annabi Muhammad. Allah ka ba mu ikon riko da ita. Sai yasa wani malami yake cewa ahlul hadith hum ahlun nabi wa illam yasabu nafsahu anfasahu sahibu. Cewa ma'abuta hadisan manzon Allah, waɗanda ke riko da sunnar Manzon Allah, waɗannan su ne ahalin manzon Allah. Ko da ba su abokanci manzon Allah ba, to sun abokanci numfashin manzon Allah, hadisan manzon Allah. Shi yasa a duk duniya babu wanda ya fi yawan salati ga manzon Allah kamar mai karatun hadisan manzon Allah. Saboda a duk lokacin da ce qala Rasulullahi, sai ya ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Wannan yana cikin Ilamul Waqi'in, mujallal na 4, shafin 139. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Ku bi sunnar Manzon Allah, kada ku kago bid'o'i, an isan muku, an kare da ku gabaki ɗaya. Ku tsaya inda aka tsaye da ku. Allah ka ba mu ikon riko da ita. Arabi'i na huɗu, an Abi Muslim, daga Abu Muslim, waqil, wasu malamai suka ce Abi Iyas, shine Abu Iyas Salama ibn Amr ibn al-Akwa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi shimalihi. Wani mutum ya ci abinci a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hannun shi na hagu. Faqal, sai manzon Allah ce kul bi yaminika, kai wane ka ci da hannun damanka mana, ka sa hannun dama ka ci abinci. Qal, ya ce la astati'u, ban iyawa. Ka san akwai 'yan ta'adda cikin kowane lokaci gabaki ɗaya. Yana gaban Annabi Muhammad fa, manzon Allah ne ke mishi magana, kuma ya san manzon Allah ne, kuma fa wannan musulmi ne fa. Annabi ya ce mishi kai ka daina ci da hannun hagu, ka sa dama ka ci abinci mana, cikin tausasawa, saboda ka san ba wanda ya kai manzon Allah iya wa'azi da kuma jan hankali. Ba faɗa ba rigima, wane ka sa hannun daman mana, sai ce ban iyawa. Yayi wa Annabi Muhammad bakar magana. To kana tamanin Allah ya bashi ne? Saboda ya kasance izina ga waɗanda ke baya, ga duk wanda ya ce zai saba sunnar Annabi Muhammad, ko a ɓoye ko a bayyane, ya ji ya an gaya mushi, yana ƙin bin tafarkin manzon Allah, ya kangaranci, to fa tabbas fa consequences za su biyo a cikin rayuwar shi, zai ga abin da bai so a cikin rayuwa. Qal, sai manzon Allah ce lastaba'ata, Allah ya sa kakka iya. Haka muke cewa ko kakka iya, to kai ma sai ka mai san mishi. Ma mana'ahu illa al-kibar. Malama ce babu abun da bai iya daga shi ya kai shi zuwa ga bakin shi, saboda mi? Ya saba sunnar Annabi Muhammad. Shine faɗin Allah falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alimun. Lalle waɗanda ke sabawa sunnar Manzon Allah su kiyaye su kula kada wata fitina ta same su ko kuma wata azaba mai raɗaɗi. Wace irin fitina tafi wannan a cikin rayuwa? Kai ma kada kai tamanin cewa wannan ba zai iya faruwa gare ka ba. Da ka ji Annabi ya ce abu kaza kawai kai, kada ka manta fa wannan ana son tsida ne gare ka a cikin rayuwa. Wallahi baka da masoyi kamar wanda ke ce maka yi abin da manzon Allah ya aikata. Hanyar fa aljanna yake dora ka akan ta cikin rayuwa. Ya kamata ka ɗauka cikin farin ciki na rayuwa, ka yi musafaha, ka gode, ka mishi addu'a, ka ce Allah ka saka mishi da alkhairi saboda ya shigar da ka tafarki na gaskiya. Cin abinci da hannun hagu haram ne a sunnar Annabi Muhammad. La ta'kulu bishimal fa inna ash-shaytana ya'kulu bishimal. Kada ku ci abinci da hannun hagu, komai za ku yi ya kasance dama ne. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammun, damantawa na burge manzon Allah a wurin sanya takalma, a wurin tsarkin shi, a komai na shiga baki ɗaya. Amma ka duba mutum nawa ne idan zaka sanya takalmi wannan fa ka zo sanya shi ba ruwanka, hagu ne ko dama, kawai zaka sanya ga baki ɗaya. Wurin cirewa ma still baka duba mai abin da ya inganta a sunnar Annabi Muhammad. Wato sunna ta biya maka dukkanin komai naka na rayuwarka ga baki ɗayanta. Bin Baz, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi mashi rahama, cikin ɗaliban shi yake ambata cewa ya yi kusan shekaru 30 tare da Bin Baz, duk da fa makantar da Allah jarabce shi da ita, amma wallahi duk lokacin da ya zo sanya takalma bai fa gani fa, wallahi da kafar dama yake farawa, kuma wurin cirewa da hagu yake mi cirewa.
Saboda wannan shine mi karanta sur Annabi Muhammad. Zai basuwa da dama, zai karɓa da dama duka. So mu dubi wannan fa. Annabi Muhammad ya ga ɗaya daga cikin agololin shi a gida zai ci abinci, sai ke ce mishi: "Ya gulam, sammillah, ya kai yaro, zaka ci abinci, ka ambata sunan Allah, ka ce bismillahi, wa kul bi yaminika, sa'annan ka sa hannun daman ka ci, wa kul mimma yalika, ka ci da abin da ke gaba gare ka." So mu duba duk abin da za mu yi, ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu dinga bincika ya me abin da manzon Allah ya aikata, saboda mu bauta ma Allah ala ilmin wa basira. Wannan shi kaɗai ne tafarkin tsira a cikin rayuwa, ba wani tafarkin tsira bayan shi. Shi yasa a nan lokaci yayi, za mu yi bayanin kaɗan daga cikin zantuka na magabatan waɗannan mazahib na arba'a: Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya, Hambaliya duka. Za ka tarar da karanta a cikin ƙawa'idi ko Akhdari ko Ashmawi ko Iziya, mun fahimci wannan ba, ko Qurtuba ko Risala ko dukkanin kutub na Malikiya gabaki ɗayansu. A wannan ɓangaren namu kenan na Afirka. In ka koma ga ɓangare na irin Asian countries misali, da gefen Saudiya duka, zaka tarar da Hambaliya ce da dai sauransu. In fact, duk wani abu da yake da alaƙa da fiqihu, yadda ake yin ibada kenan, tun daga tsarki, sallah, azumi, zakka da sauransu gabaki ɗaya, akwai saɓani da ake samu da yawa na zantutukan da ke fitowa a cikin littafansu. Misali, a cikin wannan zaka tarar da Ashmawi, fiqhun Malikiyya, me ake faɗi game da sha'anin du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah? Zaka tarar da me ake cewa: wa kariha Malikun du'a al-istiftah. Maliki, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi, ya kyamaci da aimi addu'ar buɗe sallah. Mana bayan kai kabbara har ma before ka fara karatu, akwai abun da ya inganta a sunnar Annabi Muhammad, Annabi yana karantawa na mi addu'a. To sai muka ji a wannan littafin za a ce gashi ai Maliki ya kyamace wannan, wanda in fact ga haƙiƙa ne Maliki bai taɓa faɗin wannan ba. Maganar gaskiya, mu gane cewa waɗannan littafan da muke karantawa, zantukan ba fa dukkaninsu daga Maliki suke ba fa. Akwai ɗalibai nashi, akwai wanda ke maza bashi da ke faɗin wa'innan zantukan, ijtihadi nasu gabaki ɗaya. Muna fahimci da wannan ba? To idan ya kasance mun samu wannan a cikin Ashmawi, to me ya kamata a shi mu koma a cikin hadisan manzon Allah mu ji shin Annabi ya aikata? Idan Annabi ya aikata, fala nattabi' dhalika alqawl, ba za mu bi wancan zancen ba, za mu bashi mu yi addu'a. In Malikin ya faɗi ko ba shi ba, duka Allah ya ji kansu ya saka masa da alkhairi. Ba mamaki a lokacin da ya faɗi wannan zancen bai san wancan hadisin na manzon Allah ba, ko kuma kila yana da ɗan saɓani game da ingancin hadisin, shi yasa ya faɗi wancan zancen. Amma ko da a ce Maliki ne, ba zai yiwu ya ci karo ga sunnar Annabi Muhammad ba. So Annabi ya kasance yana addu'ar buɗe sallah. Muna fahimci da wannan. So akwai irin waɗannan matsalolin masu ɗimbin yawa a cikin waɗannan fiqhuhan gabaki ɗayansu na waɗannan mazhabobin Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya da dukkaninsu. So me ake so gare ka a lokacin da ka zo karatu na littafan waɗannan malaman na fiqhu, Allah ya saka musu da alkhairi, ka yi ƙoƙari ka dinga haɗa shi, gwama shi da hadisan Annabi Muhammad, ya kasance fiqhu sunna da yawa a wuraren ibada da yawa. Ka zo kai da ke ɗalibi kana karatun hadisan Annabi Muhammad, kuma fa ka yi wancan littafin, ka zo ka wata sunna, shi kuma wannan fa shekaru masu ɗimbin yawa ya ma haddace su Iziya ga baki ɗinsu da su Risala, ya san an ce ba haka nan ba, kai ku ka ce kaza, ka ce ka na in wallahi ban bari, sai ku ta rigima da shi ga baki ɗaya. So ƴan uwa musulmi, mu yi ma waɗannan malaman adalci, dukkaninsu malaman sunna ne ga baki ɗaya. Su karan kansu sun faɗi a cikin zantukansu da aka yi koto daga wurin ɗalibansu ingantattu cewa idza sahha al-hadith fa huwa madhhabi. In dai har hadisi ya inganta daga wurin manzon Allah, to shine tafarki na, shine mazhabata, in ji waɗannan malaman dukkaninsu gabaki ɗaya. Misali, ka ɗauki Abu Hanifa, shi karan kan shi ya faɗi wannan cewa idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, matsawar hadisi ya inganta daga wurin manzon Allah, to fa ni ma wannan shine fatawata, shine mazhabata, sa'annan shine tafarki na. Sa'annan a wani kauli da shi yake faɗin cewa la yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min ayna akhadnahu. Bai halarta ga kowane mutum a cikin duniya Da yi riko da zancen mu, maganar mu da ya tarar da ita, matsawar bai san inda muka samu ta ba. Kai ma Abu Hanifa adalci, kai da ke cikin mazhabar Hanafiyya. Yake cewa haramun ala man lam ya'rif dalili an yufti bi kalami. Haramun ne akan duk wanda bai san dalili na ba da ya ba da fatawa da zance na da magana ta. Sun kasance suna bin sunnar Manzon Allah. Shi kuma Maliki yake cewa a cikin zantukan shi, innama ana basharun, ni fa kawai mutum ne, ukhti wa usib, ina kuskure sa'an nan ina daidai a cikin zance na, a cikin al'amura na rayuwa. Yace fanzuru fi ra'ayi, ku tsaya ku duba a cikin ra'ayina, fa kullu ma wafaqa alkitab was sunna fakhudhuhu, duk abin da ya riko da alquran da sunna to ku riko da shi, wa kullu ma lam yuwafiq alkitab was sunna fatrukuhu, duk abin da bai dace da alquran da sunnar Manzon Allah ba ku bar shi. In ji Malik ibn Anas, shugaban mazhabin Malikiyya, Allah ya ji kanshe mashi rahama. Yake cewa laisa ahadun ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam illa wa yu'khadhu min qawli wa yutrak, babu wani mutum a duk duniya sai face, wato bayan manzon Allah, sai face ana iya ɗaukar maganar shi kuma ana iya barinta, illa suna ta manzon Allah ko kuma bai santa ba. Fa mahama qultu min qawlin, duk yadda na faɗi wata magana, aw asaltu min aslin, ko kuma na ba da wata fatawa cikin addini, fihi an rasulillah khilaf ma qult, akwai sabanin abin da na faɗi a cikin hadisan Annabi Muhammad, fal qawlu ma qala rasulullahi wa huwa qawli. To maganar da za a yi riko da ita, ita ce wadda manzon Allah ya faɗi, kuma ita ce zance na a cikin rayuwata, a raye da kuma bayan mutuwa. Na ƙarshen su al-Imamu Ahmad bin Hanbali, shi ko yake cewa la taqlidni, kada ka yadda ka dinga taqlidanci gare ni, ka zakalkalce sai abin da na faɗi wannan fa, sai abin da ka tarar a cikin mazhabata waye waye a cikin wannan misali. Wala taqlid malikan, sa'annan kada ka makalkalin Maliki, sai abin da ka samu cikin zantukan shi zaka bi. Wala Shafi'i ko Shafi'i, wala Auza'i ko Auza'i, wala Thauri ko Thauri. Wa khudh min haythu akhadhu, kai riko ta inda suka yi riko. Ina suka yi riko ne? Ta ina suka yi riko? Ta Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. In wa musulmi, mu yi ƙoƙari mu tsaya mu yi riko da sunnar Annabi Muhammad a cikin dukkanin al'amuran mu, shine tsira. Ya Allah, ka sa albarka cikin karatunmu, kuma ka gafarta mana kurakuranmu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allah ta'ala anan zamu dakata. Sai dai gabanin wannan, bi idnillahi ta'ala, gobe ranar Litinin zamu fara karatun littafin Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-'abid, littafin Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi an-Najdi, imamu da'awa rahimahullahu ta'ala, a tsakanin magriba da isha'i a masallacin da ke nan wurin abun nan coci ko wurin makarantar kwada ko me sunan masallacin wurin abun nan titin Belloway masmu Sheikh Yusuf na'am to opposite to local government. Me sunan masallacin ne? Bai da suna ko? To masallacin Ahlus Sunnati wal Jama'a, masallacin da babban malamin mu a Sheikh Murtaza Bello Asada yake karatu littafin Riyadus Salihin a cikin shi a ranar Laraba bi'idnillahi ta'ala. A duk ranar Litinin tsakanin magriba da isha'i za mu fara karatun littafin Kitabut Tauhidi, littafi da yake bayani game da tauhidi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga gobe za mu fara wannan karatun insha Allah ta'ala. Sai yasa ya kamata mu yi ƙoƙari mu mallaki namu littafin a ciki. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci da daraja a cikin rayuwa, sannan ba wani karatu da ya kai shi ko ya wuce shi, karatun tauhidi babu gabaki ɗaya. So wannan shine insha Allah ta'ala a gobe ranar Litinin za mu dinga yi illa masha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mana ikhlasi a cikin dukkanin abubuwan da muke aikatawa, kuma ya sa muna albarka a cikin rayuwarmu, ya biya muna bukatocinmu na alkhairi. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, waɗanda ke cikin damoyi da tsanance-tsanance a cikin rayuwa da kunci Allah ka warware musu kuma ka wanye musu gabaki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ka saka mu duk waɗanda ke tafiyar da al'amuran wannan karatun gabaki ɗaya da alkhairi, kuma ka sanya shi a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama.
Ya Allah, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka ƙara ma rayuwar iyayen mu albarka, Allah ka ji kansu ka musu rahama, Allah ka tara mu da su a cikin gidan aljanna firdausi. Ya Allah, dukkanin mu nan Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Ya Allah, ka gafarta mu dukkanin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda ke raye da waɗanda ba sa raye, Allah ka gafarta musu kurakuran su gabaki ɗaya. Allah ka ƙara mana haƙuri wurin riƙo da sunnar Annabi Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.